ويوصف اللفظ بتلك باعتبار إفادة المعنى بتركيب يسار، وقد يسمى ذاك بالفصاحة ولبلاغة الكلام ساها بطرفين حتى لا جاز وما له مقارب والأسفل هو إذا الذي لدونه نزل فهو كصوت الحيوان المستفل، بينهما مراتب وتتبع بلاغة محسنات تبدئ. وقد ويوصف اللفظ
To yan uwa, ana sifanta lafazi
bitilka.
Da wancan ita balagan da muka faɗa. Ai da can kalamu ce ko muka aka ce balagatul kalami. To kuma Yusuf aka zancen a ce kala zancen yana da balaga, kalamun baligun. Ana so da bitilka da wancan ita ce balaga.
باعتبار إفادة المعنى.
Amma ba abin da zaki zanta da balaga da izinin fa'idantar da ma'ana.
بتركيب يسار.
Da aka ya zama murakkabi, ba kalma ɗaya ba kawai. Amma ba ko da aka ce kalmar nan wai kane ma za ka bi fasaha, sai akwai fasaha a cikin sa, sai ga fasaha sannan za a zancen balaga. In ba fasaha ba balaga.
ولبلاغة الكلام ساها.
To ita farfajiya ya tabbata daga balagatul kalam. Balagatul kalam ɗin nan tana da faɗi fa da yawa, daga sama zuwa ƙasa tana faɗi.
بطرفين حد الإعجاز ألو.
Jihadin gajiya ya tabbata a ɗarfan nan guda biyu, tsakanin farko da ƙarshe akwai gajiya, wannan na wannan ya fi wannan, na wannan ya fi wannan, har zuwa da sama can ƙarshe wanda ba irin shi ne zancen Allah.
وما له مقارب.
Akwai wanda ya kusa da zancen sa kuma shi ne zancen annabi.
والأسفل.
Akwai na can ƙasa kuma wanda shi duk wanda ya sauka da ƙasan kuma, to wannan zancen ba fasaha, wannan ne shi.
هو الذي إذا لدونه نزل.
Shi ne wanda na ƙarshe idan wani ya sauka daga ƙasansa.
وهو كصوت الحيوان.
Sai a ce wannan kamar sautin hayawani ne.
مستفل.
Mai kaskanta, wannan ya zama kamar sautin hayawani.
بينهما مراتب.
To tsakanin wannan na ƙasan nan da can na saman nan akwai daraja daraja, na wani ya fi na wani, na wani ya fi na wani.
وتتبع بلاغة محسنات تبدئ.
Akwai kuma muhassanatu abin balaga. Bayan balaga kuma sai a zo da muhassinatu, su kuma su kyautata abu, su ne su ko na ƙayatarwa za a zo da su, su ko bayan abu ya kyau.
لما تقرر أن البلاغة مطابقة الكلام لمقتضى الحال.
Yayin da ya tabbata ya yi ta balaga dacewa da zance Ka zama mun ce da man balaga dace da mukutal hali ko? In mutum yana musu a yi zance mai takidi, in baya musu a yi zance ba takidi, in yana musu sosai a yi takidi da ƙarfi da yawa.
بحسب ما يناسبه.
Wai a yi masa takidi gwargwadon abin da zai dace da shi.
عرف أن اللفظ إنما يوصف به باعتبار إفادته المعنى
Ya sanar cewa lafazi ana samun dace da balaga amma da fa'idanta ya fa'idanta ma'ana da rakabuwarsa.
بالتركيب لا من حيث أنه لفظ.
Ba wai dan kawai lafazi ne da sauti ba, ba ta nan ake duba ba, ta ma'anarsa idan da aka rakaba shi ake dubawa.
لأنه
Dan idan an ce wai lafazi da sauti ne, dan a duba lafazi da sauti,
باعتبار ذلك لا يوصف بكونه
ai ba za a ce ya dace ko bai dace ba, in dai wannan ne ba za a duba wannan ba.
أو غير مطابق. ضرورة أن ذلك
Dan da lura cewa wancanan ka
إنما يتحقق عند تحقق المعاني
yana samun tabbata ne inda tabbatar ma'anoni suka tabbata da bukatu suka tabbata
والأغرار التي يساق لها الكلام.
Ake narko zance laha domin ta.
وقد يسمى هذا الوصف فصاحة.
To wannan sifa ake ja da shi fasaha kuma cikin zance.
أيضا كما يسمى بلاغة.
Kamar inda ake ambatansa balaga kuma.
أما الفصاحة لا بهذا الاعتبار
Amma ita fasaha ba da wannan izina da muka faɗa yanzu nan ba.
فهي من صفات اللفظ دون المعنى.
Ai ita sifa ce ta lafazi Ba ma'ana take duba ba ita fasaha, sai a lafazi ake kallon sa.
قطعا.
Yanke.
ثم البلاغة لها طرفان.
Ita balaga tana gefa biyu.
أعلى وهو حد الإعجاز بأن يرتقي الكلام في بلاغته إلى أن يخرج عن طوق البشر
Wancan sama shine haddin da ba mai iya irinsa. Ce hauhawa a cikin balagarsa za a yi fita idan mutum ba zai iya wannan ba, kaga zancen Allah kenan.
ويعجزهم عن معارضته.
Ya gaji da mutane Wanda zai ba wanda zai bijira ya zo da irinsa.
وقولي وما له مقارب.
To shi da nace kuma a ce an ce wa malahu muqaribun.
كقول التلهيس.
Kamar talil ya faɗa.
وما يقرب منه.
Sai da wanda ya kusa da shi, shi haka ya ce. Ina ce wa malahu muqaribun, shi kuma ce wa ma qarubu minhu.
وقد اختلفوا
To sun saba cikin ma'anar wannan.
في معناه.
Cikin ma'anar wannan.
فالذي اختاره شيخ سعد الدين
Wanda shi Sa'ad ya zaba
أنه أدف على الأعلى.
cewa shi ya adabi ne akan ala.
أي الأعلى الأعلى.
Ai ala ala.
مع ما يقرب منه.
Tare da wanda ya kusa da ala din.
كلاهما حد الإعجاز.
Duk ba wanda zai iya wannan in an tafi akan haka ne.
وقيل هو أدف على حد الإعجاز.
Kila ku a'a. Shi adafi ne A bisa haddil ijazi shi ma. Shi wato da shi ma sai zama shi ma wato ba da ala din da muqaribin din duk ijazi ne, ba kusa da shi din ba, a'a, a jere suke.
فيكون من الأعلى.
Sai zama shi ma yana da cikin ala din kenan.
قال شيخ سعد الدين.
Sa'aduddin ne ya faɗi wannan.
وفيه نظر.
Ce gaskiya akwai dan duba akan wannan.
لأن القريب من حد الإيجاز
Dan an ce abin da ya kusa da wani da haddin gajiyarwa
لا يكون من الطرف الأعلى.
Haka ne yana tun da cewa ya kusa da shi, ai bai je bai tar da shi ba kenan. To za a ce kuma a ce shi ma yana daga cikin haddin ijazi.
قلت.
Kultu na ce.
يمكن
To bari a rarraba a ware magana dai zai inkanin a ce akwai ala haƙiƙi wa akwai ala wanda yake haƙiƙi.
أن يقال الأعلى حقيقي وهو حد الإيجاز.
Shi ne wanda ba mai irinsa.
ونسبي.
Akwai wanda ake nishi na nisba ne kawai, dangana shi ake da ala din.
أي بالنسبة لما يقدر عليه البشر وهو ما يقرب منه.
Ai da nisba. Amma mutum zai iya wannan. Shi ne wanda ya kusa da wancan na saman. Don haka ga ai raba magana.
فإن الأول خارج عن درك البشر.
Kaga shi na farko Mutum ba zai iya wannan ba.
وحينئذ لا إشكال.
To yayin nan kuwa Ya ba rikici kenan tun an faɗa, tun wannan kuwa mutum ne zai iya, amma ya kai gaya matuƙa. Wannan ko wancan ba mutum ma ba zai iya yin sa ba.
فتأمل.
To ka lura da wannan.
ثم رأيت هذا الذي ظهر لي في المعاني لعلم المعاني لعبد الباقي اليمني.
Sannan na ga abin da ya bayyana gare ni a cikin ma'ani da ilimin ma'ani Da Abdullahi Limni.
فقال لها طرفان.
Yace Tana riƙe gefa guda biyu.
أعلى وهو منسب كلام الله تعالى
Akwai can sama. Shi ne inda zancen inda Allah zancen Allah yake wanda ba mai irin sa.
المعجز.
Mai gajiyar da jama'a.
وما يقرب منه.
Wanda ya kusa da zancen Allah.
وهو كلام نبيه صلى الله عليه وسلم.
Shi ne zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi abin da ya faɗa kenan.
لقوله أوتيت جوامع الكلم.
Dan faɗin sa an bani matattara kalmomin ji annabi.
وهذا أين ما فهمته.
Ce in ji sun bi fanci shi ne gaskiya ni abin da na gane, ni ma a nan na gane.
ولله الحمد.
Godiya ta bata ga Allah.
والطرف الأسفل
To dan shi ɗarafi na ƙasa wannan kuma wannan an ƙasa da shi ko ba magana.
هو ما لو غير الكلام عنه إلى ما دونه التحق عند البلغاء بأصوات الحيوانات في خلوه عن الحسن وإن كان صحيح الإعراب.
Shi da za a canja zance gabarin wannan zuwa abin da bai kai shi ba. Sai da suka wajen masu fasaha ya zama sautin dabbobi kenan. A cikin wofintansa ba kyau. Ko me ne rabin da sai mu ce guje can kai da kai da sibawayin ka, ina ruwanmu da larabin ka, ba fasaha.
وبين الطرفين
Da tsakanin gefen nan can sama da wannan akwai darajoji na zancen wani ya fi na wani, wani ya fi na wani.
مراتب كثيرة متفاوتة بارها أعلى من بعض وتتبع بلاغة الكلام وجوه أخر.
Masu yawa kuma darajoji. Wannan wani ya fi wani. Ba'alin da ala ne daga ba'alin. Wasu fusaku suna bin nan fasu ujul kalami.
سوى المطابقة.
Wanda mu da baka din mu da muka faɗa wannan da muka faɗa na balaga.
والفصاحة تورث الكلام حسنا.
Fasaha tana gadawa da zance kyau.
وهي الأنواع المذكورة
Ita ce nau'in da muka ambata a cikin nau'in badi, su ne muhassinatu masu a cikin badi'i.
في علم البديع كما سيأتي.
Za mu zo da shi abin da ya zo na badi'in.
وفي ذكره كونها تابعة إشارة إلى أنها إنما تؤد محسنة
A cikin ambatansa kasancewa ta mai bi ce. Akwai nuni ita cewa ita ana kiran ya ta tazo tana kyautata abu.
بعد رعاية البلاغة.
Bayan fa balaga tana nan, sannan kuma sai a zo kawai mace ce ta yi wanka ta sa kaya mai kyau kuma sai ta kawo gwal. Yaya ba kyau kan kyau kenan ba?
وجعلها تابعة لبلاغة الكلام
Kuma ita muhassina tana bin sai balaga ta kalam ta samu.
دون المتكلم.
Ba da kalamu abin ba mun takallim sai a kalamu.
لأنه لا يوصف بها إلا الكلام.
Dan cewa ba a sifanta shi da balaga. Sai kalamu ake sifanta shi da balaga kamar yadda kamar yadda zamu zo maka da shi.
كما سيأتي.
To ga addu'a da yan uwa muna sanarwa shi za mu yi hutu, dan ni ban ma san da mun shirya tafiya da wasu yan uwa za mu ta international, za mu je aikin haji. To ashe magana tana nan, sai dan tambaye sai suka ce da ran Asabar za a tafi, sun gama komai ma za a tafi, za mu yi sati 2 insha Allah wannan Asabar mai zuwa. Saboda haka muna fatan muna zuwa yawa muna sallama insha Allah. Allah ya ba mu ayya sallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan Masar Uthman Alkalansawi, Allah ya ƙara da shi. Muna 23 ga watan Alƙada, hijira 1447, daidai da 10 ga watan 5 miladi 2026, a zaman mu na 209 a sauka ta biyu na karatun Mukhtasarul Khalil.
Muka kalli tare da sauraron jan baki daga Malam Tijjani Sani Mai Hula, inda ya ja baki filla-filla, musamman ji abubuwa dunkule guda uku a karatu a kamul ƙazfi, hukunce-hukuncen da suke rataye da maganar ƙazfi. Mun ji ta'arifin ƙazfin kuma. Sannan abu na biyu, ma yujibul hadda, abin da in dai an yi shi to zai wajabta a yi wa wanda ya yi haddi na ƙazafi ɗin. Abu na uku ko na huɗu, wa ma la yujibuhu, mun ji abin da baya wajabta yin haddi sai dai ainihin ladabi. Duk mun ji wannan a karatun muktasar, an ja baki kuma sai ya yi bayani filla filla. Allah saka da alkhairi. Ɓangaren alfiya, a zama na 11, alfiya ta Ɗan Malik, mun ji darussa kamar haka: almabani alal fatihi wal kasri wal dammi. Sannan mun ji ahwalul i'rab, mun ji ainihin waɗannan abubuwa a cikin alfiya kamar yadda muka karanta. Sannan ɓangaren balaga, uqudul juman, mun ji sifar balaga yadda take da muhasatul balaga da ainihin abin da yake kyautata zance da hawa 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 na ita fasahar da balagar, yadda ainihin wato akan kai makura sai Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma ainihin zancen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma duk wanda zai biyo baya ya biyo baya. To duk mun ji waɗannan a cikin karatukan da muka yi guda uku yau. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, sai Allah ya ƙara lafiya, Allah subhanahu wataala ya ƙara wa Shehu Mai Hula yadda da kusanci da shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan makaranta Allah ya ƙara bata magada da yawa daga jikin Shehu Mai Hula, na ainihin wato jiki da kuma ‘'ya'ya na ruhi, dan albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ya raya mana dukkan waɗannan cibiyoyi namu dan albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ja kwana ya ƙara lafiya. Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Hajiya mahaifiyar shi, Allah ya ƙara masa lafiya. Yan uwa, kamar yadda aka ji, dole da sauran lokaci, amma kuma tafiya ta samu, shi dole zai je aikin haji, za a gutsire zaman sai bayan sallah dole. Saboda haka muna fatan Allah ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Sauran alhazan mu da suka fara tafiya da waɗanda kuma za su fara tashi, an ce Kano za su fara tafiya 14 ga wata, wato mana nan da kwana 4. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi jagora ga alhazanmu, ya ba su ikon yin aiki mai kyau, su samu alhajjul mabrur wanda laisa lahu jaza'un illa aljanna. Na san shi ma mai jan baki Malam Tijani, shi ma dab yake da zai tafi din. Allah subhanahu wataala ya musu jagora baki ɗaya. Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana bayan sallah, ya hore wa kowa yin hidimomi na abubuwan da suka doso mu na ibadar layya da ainihin wato ibadar sallar da sauran abubuwa. Ga goman farko na watan Zulhijja, waɗanda Allah subhanahu wataala yake so a yi abubuwa a ciki na alkhairai. Ya ce dukkan kwanaki, to babu irin lokacin da Allah yake son a yi aiki na motsi da yawa na neman kusanci da shi irin waɗannan kwanaki guda 10. Daga 1 zuwa 9 ana iya yin har azumi, amma na 10, rana ta 10 ba a yin azumi ranar, amma sauran ayyuka na alkhairai duk a iya yin su. Saboda haka muna fatan Allah ya mana jagora, Allah ya yi jagora a cikin waɗannan abubuwa baki ɗaya. Ɗan uwa, muna fatan Allah ya dawo mana da su lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Fatiha. Akwai yan uwa guda biyu suna buƙatar addu'a. Malam Ibrahim Kaulahi Tahir, Allah ya masa rasuwa yau kwana 2 kenan. Sannan na biyu akwai Dr. Umar Kani, wanda ɗa ne na wannan ainihin makaranta. Allah ya haɗa shi da ainihin wato haɗari, ya yi haɗarin mota, za ka yi na asibiti a kwance, amma dai jikin yana da kyau ƙwarai da gaske, amma dai yana buƙatar addu'a. Ainihin za a gabatar da addu'o'i akan waɗannan gaba ɗaya. Nan Akwai Best Choice kusa da kafin ƙaraso Tal'udu daga can kake, yana kallon gidan man W A Rano daga can ɓangaren, da an hau hawa da daga yamma yana kallon wajen, a nan yake kwance. Yana buƙatar addu'a ƙwarai da gaske. Fatiha ɗaya, Salatul Fatihi uku uku. Alam na shara Khalifa, Allah ƙara masa lafiya. Alam na shara ga shi Dr. Umar Faruk Kani, Allah ya ba shi lafiya. Salatul Fati, Allah ya biya dukkan bukatu. Falaka da Nasi, matafiyan namu Allah kai su lafiya, ya dawo da su lafiya baki ɗaya. Amin. Salatul Fati. Fatiha gaba ɗaya.
Amin. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.